'Yan uwa, mun ƙara dawowa a wannan zaure namu mai albarka. Masu sauraron mu a wannan zaure namu, Ubangiji, waɗanda suke da wani laifi wanda Allah baya so kafin lokacin mutuwansu, ya Allah ka yafe musu, kuma Allah ka sa mu mutu muna musulmi. Muna ta tuna muku dai wannan aya ta'ala, Allah ta'ala madaukakin sarki da ya sauka da ita cikin nassi na Alƙur'ani: "Fala tamutunna illa wa antum muslimuna." Kuma bayan Allah, ku sani Allah ta'ala madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa: "Ma zakka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha." Babu wani mai tsarki a cikin ku face wanda Allah ya tsarkake. To duk laifin da kaga kana yi, ka ɗauka cewan kai bawa ne, zaka iya yi kuma ka zama mai tuba. Kar ka dinga ma Allah izgili. Dukkanin abin da zaka yi, kai mutum ne mai laifi ne dama, zaka iya yi kuma ka dinga roƙon Allah a kowane lokaci. Allah yana maraba, Allah yana cewa: "Anni fa inni qaribun." To saboda haka duk lokacin da kasancewan ka yi wani abu da ba daidai ba, ka roƙi Allah. Allah yana maraba da mai karɓan da mai tuba. Saboda haka mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi wannan fanni namu na waɗannan 'yan siyasa. To wannan 'yan siyasa da muke ta maganganu a kansu, muna yi ne har yau har kullum, ba wai don su ba, don su ba jin mu suke ba. Wanda ba su je ba, tunda an ce wanda suka je matsayin ba sa sauraron komai. To ai akwai wanda ba su je ba suna tare da sauran jama'a, da kuma wanda sun je sun dawo yanzu ba da su ake yi ba. Sannan in ma duk ba haka ba, muna yi domin menene? Domin mu amfanar da kanmu gabaki ɗaya. Shi dai wannan mulki ba yau aka fara shi ba, ba yau za a daina ba. Idan ka yi mulkin adalci, kai ka sama wa kanka sauƙi. Idan kuma ka yi mulkin cuta, kai ka ja wa kanka musifa, kuma kai ka yaudari kanka, domin wannan kujerar za ka wata za ka batta, za ka batta yanda wancan da ya tafi ya batta, kai ma haka za ka batta. To ƴan uwana talakawa, abin da nake so in nuna muku shine kawai wa tawakkal alal hayyil lazi la yamutu. Kawai mutum ya dawo ya dogara da Allah. Mai tunanin cewa wannan gwamnatin za ta zo ta taimake shi, za ta yi mishi kaza, za ta yi mishi kaza, yana yaudaran kanshi ne. Saboda wannan gwamnati ta kanta take yi, su ma a cikin nasu ba su gama da suka mai da abin na gado, ba su gama ba wasu gadon su ba ballantana. Tun da ƙasan nan ta riga ta samu 'yancin kanta, in ka ga sun jawo ka sun baka wani matsayi, da in rabonka ne ya ratsa abun kaso ne na gida ake. Har yanzu waɗannan dattawan sun ƙi matsawa. Ga yara sun yi ilimi, sun yi ilimi, sun yi ilimi, kai duk ilimin da ake so na ƙasashen duniya, ga yara nan sun je sun nemo shi, masu ƙananan shekaru, masu tunani mai kyau, amma su suna can da gurɓataccen tunaninsu tun na da can, babu komai a ciki sai hasada da tunanin wane yawa wane kaza, wane yawa kaza, bari ya ɗau fansa wane. Dan Allah dan Annabi ku ba matasa guri su gyara mana wannan ƙasar tunda ta gagare ku. Sannan kuma an ce gani da wane ya isa wani tsoron Allah. To yanzu dai wannan abubuwa da suka taho na juyin mulki, ni ina ganin cewa da ana adalci, to babu dalilin da zai sa a juya ma wani shugaban ƙasa a ce wai za a haɗa mishi wani ku ko kuma wani abu makamantansu irin waɗannan a zo a ce za a yi masa. Ni ina ganin kamar ba zai yiwu ba. To abun ana fara samo shi ne daga rashin adalci. In kai ma kanka adalci sai ka huta. To su kuma 'yan siyasan nan mayaudara ne. Za mu zo da ayoyi gobe dangane da abin da ya shafi munafinci. Shi ko munafinci a gurin Allah, babu abin da Allah yake fushi da shi irin mutum munafiki. Ka duba daraja irin ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma me Allah ya ce mishi kan munafiki? Allah ya ce in tastaghfir lahum 70 marratan, sai Allah ya ce wa ya Rasulullahi falan yaghfir Allahu lahum. To ba fa so ɗaya ba fa, wanda Sayyidina Rasulullahi ya taɓa jikinka, kai duk abin da annabi ya yi kawai Allah ya riga ya yarda. Amma akan munafiki ka ga yadda Allah ya ce mushi. To saboda haka mutane ku kiyaye munafurci. To yau wai siyasar Najeriya wai ba za ka iya ta ba, wai sai ka iya munafunci, sai ka iya cin amana, sai ka iya ƙarya, sai ka iya zamba cikin aminci, sai ka iya mai gidanka ne wannan ka zo ka mai butulci, ka ha'into iku iku ma ba ku zauna lafiya ba, yaushe za ku zo ku taimaki na ƙasa da ku? Mu kuma masu zaɓen, mu ma kana nan kana jira a zo a baka kuɗi. Mutum ya zo yana tunanin kuɗinsa ya kashe, yaushe zai hau ya ce zai ma aiki ko adalci? Dan Allah mu gyara, su ma su gyara mana, saboda dole ne su za su fara gyarawa Akan mulkin su sannan mu bi su, amma mu kuma matsalar mu dole ne, saboda kana cikin yunwa zaka mutu. Irin nan na ji wani yana ta faɗa wai wata mace an bata wai taliya ƙwaya ɗaya, wai ta zaɓi wata jam'iyya. To ko ₦100 aka ce za a ba mutumin da yake bakin ruwa zai mutu, ai zai karɓa, saboda ni ban ga laifinta ba, yunwa ce, an shiga yunwa. Yanzu wallahi na haɗu da wata nan wata mata, muna gaisa a wani wuri, cewa ta yi wallahi yau kwanan ta 14 bata ɗora tukunya ba. Masu mulki, kuna ina? Kwana 14, tana da yara wannan matan, yaran tun tana ba su ruwa, tana ɗan musu da barbaro da Lipton, ba kuɗin Lipton ɗin. To wannan ina za ku kai wannan haƙinmu da wannan al'umman take ciki? Kuma kuna da miliyoyin kuɗin da ba ku san me za ku yi da su ba. Ku ji tsoron Allah mana, ko kuma Allah ya tausaya muku ranar tashin alƙiyama. In dai kun yarda ƙiyaman nan gaskiya ce, ku taimaki bayan Allah. Idan ku kun yarda kuma kuna yaudaran kanku, kuna ganin ƙiyama ba gaskiya ba ne, ba za ta tsaya ba, to a zuba daga inda aka tsaya mu gani, ku da Allah wane ne zai ja da baya? Saboda haka za mu tsaya nan topic ɗinmu, za mu ɗauko kan munafunci, tunda ita siyasar Najeriya an ce sai ka iya munafunci. To za mu ɗauko munafunci a addinance mu ga menene shi. Za mu ɗauko ayoyi da suka yi magana kan munafunci a cikin Alƙur'ani, ɗaya bayan ɗaya za mu fara magana a kansu daga gobe insha Allah. Allah ya taimake mu.